ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله: باب وجوب متابعة الإمام. Babin da yake magana akan wajabcin biyayya, yi wa liman biyayya a sallah. Sai abin da ya yi sannan za ka yi. Abin yadda aka ce ka bi liman ka bi shi, wajibi ne wannan. Tunda kana sallah tare da liman ne, to dole ne ya zama da ka bi dokokin sallah tare da liman. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الله بن يزيد قال حدثنا البراء بن عازب وهو غير كذوب رضي الله عنه. Ce Abdullahi bin Yazid al-Khatmi ya ba mu labari cewa Bara bin Azib, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya wa huwa ghairu kadhub, ya ce shi kuma mutum ne da ba mai ƙarya ba. To wannan malaman hadisi sun ƙari junansu ilimi dangane da wannan lafazin da ya faɗe shi a nan gurin. Shi Yahya bin Ma'in sai da wasu malaman sai suka ce ba yana nufin Bara bin Azib ba, domin shi sahabi ne, ba a maganan adalci ko wani abu mai kama da haka dangane da su, su kulluhum adu. Saboda ka ba maganan ka tsarkake shi ka ce wa huwa gairu kadhub. Saboda ka dawa ike kenan. Sai suka ce a yana magana ne ko ana magana akan wasu, suka ce na bayansa wanda ya ce shine Abdullahi bin Yazid al-Khatmi. To shi ma wannan akwai iskal, dan shi ma Abdullahi bin Yazid din an lissafa shi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan kalman an kautar da ita akan Bara, to haka nan sai a kautar da ita akan Abdullahi bin Yazid. Shi yasa su suka ce a'a, yana magana akan Abi Ishaq ne, tunda shine ba sahabi ba, daga kansu ake maganan cewa wani saduq ne, wani kaza ne, wani fiqa ne, wannan duk daga kansu ne ake farawa. Amma daga maganan an zo maganar sahabbai, magana ta kare, domin su adalcin su daga sama Allah ya saukar da shi. Saboda haka babu bukatan wani ya faɗi cewa waɗannan suna da adalci ko kaza, ko ka soki wannan ko kar ka soki wannan. Tintin shekara ɗaruruwa Allah ta'ala ya tabbatar da adalcin su, ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Kuma wahayi ya yanke, ba wata ayan da za ta zo ta canza wannan ayan, a ce an janye wannan kuma an kawo wata. Saboda haka wannan shahadar da Allah ta'ala ya ba su, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tafi ya ba su akan wannan matsayin, mu ma akan haka muke kallon su, kuma akan haka muke ɗaukan su. Shi sa malamai suka ce kenan ba wannan yake nufi ba. Amma wasu daga cikin malaman kamar Imam Nawawi sai ce a yana nufin Bara din, kuma abin da yafi dacewa kenan a ce Bara yake nufi, amma ba yana nufin wani tazkiyansa da wannan maganar da ya faɗa ba. A'a, ya faɗa ne saboda ya ƙara nuna girmansa a matsayinsa na sahabi, kuma ya fito da waccan adalar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su shaidarta. Ya ce baka gani ba hadisin Abu Huraira da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari wa huwa sadiqul masduq? Ai kaga wannan ba ya faɗa ba ne dan ya ga maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sadiq ne. Alqur'ani ya riga ya ga maka, imanin ka ma ya riga ya cika da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sadiqul masduq ne. To daga faɗan wannan zai zama wani karan magana ne, ba magana ake da cewa kana so ka tsarkake waɗannan ko ka nuna su, ka nuna girman su ko wani abu mai kama da haka ba. Qala Yahya bin Ma'in, to shine ce qala kunna nusalli khalfa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance wata rana muna sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan ya ce sami'a Allahu liman hamida ya dago daga ruku'u, lam yahni ahadun minna dhahrahu, ba wanda yake kuma rankwafa bayansa da nufin tafiya sujuda, hatta yadha annabi sallallahu alaihi wasallama jabhatahu ala al-ard, har sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora goshinsa akan ƙasa, sannan sai mu kuma mu tafi. Saboda wato yanzu daga in mutum ya dago daga Ruku'u ya tsaya, wane rukuni ne na gaba da zai shige shi? Sujuda. Sujuda. To kaga bai kamata ka fara yin wannan rukunin ko kai ka tafi wannan rukunin idan ya zama shi liman bai fara yin sa ba. Shi sa dole mamu ya tsaya, in an ɗago daga ruku'u ya jira har liman ya fara rukuni na gaba. Rukuni na gaba shine sujuda. Sujuda ba ta farawa dan ya tafi ya sujuda ne. Saboda dan ya liman ya tafi, kai ba baka dama ka tafi ba, sai ka tsaya har sai liman ya ɗora goshinsa akan kasa. Yanzu ya shiga wannan rukunin kenan, to kai kuma sai ka bi shi, tunda an ce wujubu mutaba'atil imam, mutaba kuma ya wuce, sai ka bi shi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن أحمد بن يونس عن زهير عن أبي إسحاق. Yace qawluhu wa huwa ghayru kadhub, maganarsa da ya ce ghayru kadhub. Qala Yahya bin Ma'in, Yahya bin Ma'in yake cewa la yuridu bihi al-bara, ba yana nufin Bara bin Azib ba, mana su suna kallon ba Bara bin Azib yake magana akan sa ba. لأنه لا يقال لأحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم مثل هذا, don ba a gaya wa mutum da yake cikin sahabin manzan Allah sallallahu alaihi irin wannan magana na ƙoƙarin tsarkake shi, wato kai baka kai wannan matsayin ba. Allah ta'ala da manzansa sun tsarkake su. Shi sa su kanka bai da wani amfani. Duk wani abu da kake ƙoƙari ka shafa musu na bakin fanti bai da amfani, domin wanda ya musu wanka ya wanke su, Allah madaukakin sarki ne da manzansa. To kai kuma wane ne? Walakin yaqulu Abu Ishaq, yana Abu Ishaq yana cewa Abdullah bin Yazid, yana nufin Abdullah bin Yazid ne alladhi yarwi an al-Bara, shi yake nufi gaira kazo, yana nufin shi. Shine aka ce wannan ma akwai iskal, domin shi ma an lissafa shi cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Khattabi qawluhu wa huwa ghayru kadhub. Imam al-Khattabi ce wannan faɗin nasa da ya ce ghayru kadhub la yujib tuhmatan fi rawi, wannan ko kadan ba yana nuna cewa ko akwai wani tunani ko akwai wata tuhuma dangane da shi rawi ba ne. Wa inna ma huwa ithbatu haqiqati sidqi lahu, wannan yana so ya tabbatar da haƙiƙanin gaskiyar da suke da ita, wacce Allah madaukakin sarki ya tabbatar musu da ita. Wa naw'un min ath-thana'i alayhi bi shiddati al-inaya min al-qa'i, wato kuma wani nau'i ne na ƙara nuna kyautatawa da kuma wato ɗaukaka darajarsa, bima da tabbatar da gaskiya akan bima yukhbiru bihi, abin da zai ba da labari akan sa. Ka qauli Abi Huraira, ya ce wannan abin yayi daidai da irin fada Abu Huraira da ya ce haddathani sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa ya ba da labari. Wa yake nufi? Ya'ani Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai Abu Huraira ba shi ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shi ya faɗi darajarsa ko ya ba a'a, wannan ya faɗa ne dan ya tabbatar da wani abu ko ya faɗi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qultu wa hadha qawlu ammati ahli al-ilm. Malam ya ce to an koma maganar hadisin, shine wannan ita ce magana ta wato mafi yawan malamai, anna ala al-ma'mumi an yattabi'a al-imam, cewa mamu wajibi ne a kansa ya bi liman. Wala yarka'u illa ba'da ruku'ihi, ba zai ruku'u ba sai liman ya ruku'u. Wala yarfa'u illa ba'da raf'ihi, ba zai kuma dago daga ruku'unsa ba sai liman ya dago. Ruya an Abi Huraira an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala la tubadiru al-imama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kar ku ringa rigengeniya wa liman, ku ringa riga liman. Idza kabbara fakabbiru, in yayi kabbara sannan kuma sai ku kabbara. Wa idza qala wala dhallin, in ya ce wala dhallin, faqulu amin, ku ce amin. Wa idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'u kuma sai kuma ku yi ruku'u. أخبرنا محمد بن الحسن قال أخبرنا أبو العباس الطحان قال أخبرنا أبو أحمد محمد بن قريش قال أخبرنا علي بن عبد العزيز المكي قال أخبرنا أبو عبيد القاسم بن سلام قال حدثني يحيى بن سعيد القطان عن محمد بن عجلان عن محمد بن يحيى بن حبان عن ابن محيريز عن معاوية رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tubadiruni bir ruku'i was sujud, kar ku ringa riga ni yin sujuda ko yin ruku'u, fa innahu mahma asbiqukum bihi, ko yaya na rigaye ku da yin sa, idza raka'atu tudrikuni, idan kun yi ruku'u ai za ku zo ku riske ni. Kar ku yi gaggawan cewa bari ku yi sauri ku yi tare da ni dan kan na wuce muku ko har na shiga wani abin daban. Ko da na shiga wani rukunin na gaba, ai za ku zo ku riske ni. Saboda haka ku bi a hankali, in na yi sai ku yi. Ko da na shiga wani na gaba, to ai za ku zo ku riske ni a wannan na gaba ne. Tudrikuni idza rafa'tu, ai za ku riske ni har in na dago. Wa mahma asbiqukum bihi, duk yanda na rigaye ku, idza sajadtu, in na yi sujuda, tudrikuni idza rafa'tu, ai za ku riske ni a inda nake idan na dago daga wato ainihin sujuda din. Inni qad baddantu, yanzu shekaru sun taran mu, sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu baddantu, abin da yake nufi, aka ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da cewa yanzu baddantu, mushaddadatid dal, ya ce baddantu biddal mushaddada, ma'anahu kibaru sin, shine shekaru sun fara taruwa. Yuqalu baddana ar-rajulu tabdinan, haka Larabawa suna cewa baddana ar-rajul tabdinan idza asanna, idan shekaru suka fara taran masa. Wa ba'dhum yarwi baduntu madmunatid dal mukhaffafatan, wasu kuma suna karantawa shi baduntu ba tare da tashdidud dali ba. Wannan kuma sun faɗa ma'anahu ziyadatul jism, shine wato jikinsa yayi nauyi saboda shekaru din ne. Wa ihtimalil laham, cewa akwai shekarun da mutum in ya kai a rayuwarsa akwai wasu abubuwan na ƙwayoyin halittarsa ko dai su rauni ko ya zama irin aikin da suke yi a da ba sa yi. Shi sa in dai mutum ya kai wani lokaci na shekaru, dole yanayin jikinsa sai i canja. Wuraren da ba su tokuwa sai a ga wani wajen ya toku, wani lokacin wato nauyinsa ya karu, saboda akwai da ƙwayoyin halittar da suke aiki wurin rage wasu abubuwan da markaɗe su. Yanzu waɗannan ƙwayoyin halittar su aikinsu ya fara gamawa. Dama haka mataki-mataki ne, kana dan kana da wannan ya tsaya, wannan ya tafi, wannan ya tafi, daga ƙarshe ma komai ya tafi. To shine kaga dai duk kusan ma'ana ɗaya ne da baddantu ɗin da baduntu. Wa ruya an Aisha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lamma ta'ana fi sin ihtamala badanuhu al-lahm. Nana Aisha tace lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shekaru suka fara taran masa, to sai zama jikinsa yayi nauyi. Wa ankara ba'dhum hadhihi riwaya, wasu daga cikin malamai suka ce a su ba sa kallon haka a ce jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nauyi. Me yasa? Li'anna min na'tihi sallallahu alaihi wasallam, domin ana karantawa ana faɗa cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake siffanta shi da su, annahu kana rajulan bainar rajulaini, shi mutum ne tsaka-tsaki tsakanin siriri da mai kiba, to yana tsakiya. To daga suna ganin kar yanci jikinsa yayi nauyi kamar ya karkata ɓangare ne kenan. Wal awwal aula, malam ya ce amma magana ta farko ita ce ta bi. Ai wannan sifansa da aka ce rajulun bainar rajulaini shine kafin wannan lokaci. Ai mutum ana iya faɗan sifofinsa lokacin da yake wani marhala ta rayuwa. Idan ya kai wata marhala ta rayuwa kuma dole ne siffofin wasu daga ciki su canja. To daga in ana tunda ana magana ne cewa shekara Annabi sallallahu alaihi sun yawaita, saboda ka za a iya samun canji a yanayin jikinsa saboda wannan tarin shekaru. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. قد روي أنه صلى الله عليه وسلم كان يصلي بعد صلاته بالليل جالسا بعدما هطمته السن. Ai an rawaito ma cewa daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallama sallar da yake ta dare sai da ya zo kuma yana yin ta a zaune saboda wannan shekaru. Qawluhu tudrikuni idza rafa'tu, da ya ce za ku riske ni ko da na taso. Yuridu annahu la yadurrukum raf'u ra'si, yana nufin baya ba zai cutar da ku ba dan kana tsaye ka tsaya Har ka bari Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sujuda, har ya gama sujudansa, kai ya ɗago, wanda a lokacin kai kake tafiya wurin taka sujuda, to gashi kuma har ya ɗago, wannan ba laifi. Ana iya samu sau da yawa a ci kana tsaye ɗin nan, kafin ka tafi kai ruku, ka tsaya kana jira sai liman ya saka goshinsa a ƙasa, sannan kai ka tafi sujjada. To sai zama kafin ka je sujjada ɗin, shi liman har ya gama sujudansa ya ɗago. To kar ka damu cewa gashi har liman ya cika sa wani rukuni na sallah, baka riske shi a wannan rukunin ba, babu damuwa. Annabi sallallahu alaihi ce ai in na rigaye kuma na ɗago, ai za ku yi sujuda ɗin har ku zo ku same ni a zaune. Saboda haka ba abin damuwa ba ne. Wa qad baqiya alaikum shay'un minhu idza adraktumuni qa'iman qabla an asjud. Ai ko da ma a ce ma tashi ne daga sujuda din, ko na sake yin sujuda har na tashi, ai za ku zo ku wato ainihin akwai abin da za ku zo ku riske ni ina cikin sa ko ina tsaye. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yutawwilu al-qiyama ba'da ruku. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance kuma yana tsawaita tsayuwa idan ya dago daga ruku, ya dago daga ruku kafin ya tafi sujuda, dan ya zama kowa ya zo ya riske shi a wannan ruku. Qultu, malan ya ce, idza taqallafa al-ma'mum 'an al-imam bi'udhrin hatta sabaqahu, in wani uzuri ya zo ya sa liman yayi jinkiri har ya zama mamu yayi jinkiri har liman ya rigaye shi, ka an raka'a ma'ahu fi rak'ati al-ula, kamar ya ruku'u da shi a raka'ar farko, walam yumkinuhu as-sujudu hatta sajada al-imam, sai zama mamu bai samu damar yin sujuda ba har liman yayi sujuda. Wa qama ila thaniya, har ya tashi zuwa raka'a ta biyu. Za a iya yin mamaki a ce me ya faru da mamu haka nan, yana tsaye bai je ya yi sujuda ba har liman ya sujuda ta farko, ya dawo ya zauna, ya koma ya yi sujuda ta biyu, amma shi mamu bai sujuda ta farko ba. Ce eh, haka za ka gani malamai sun faɗi magana, kai ta tunanin yaya haka zai faru, wataƙil wata ran sai abin ya faru a kanka. Kaga mutane da yawa sun san wannan, musamman da azumi a harami. Zai iya yiwa ka zo za ka yi sallah, a yi ruku, a ɗago, kaga inda za ka yi sujuda ɗin kafa wata balarabiya ce. To yanzu ya za ka yi? Za ka yi sujuda a kan kafanta ne? Kaga ka rasa rukuni na ɗumani na yi. Saboda haka yanzu sai ka tsaya, gashi liman ya tafi sujuda, kai kuma kana tsaye, saboda ba inda za ka yi sujuda ɗin. Inda za ka yi sujuda ɗin jikin wata mace ne. Banda yanzu da ake ana ta ƙoƙarin a rarraba inda za a yi sallah, amma wannan inda suke da iyaka ne. Zai iya yiwa an tada sallah, wasu kawai sun zo sun sawo inda kake, kuma irin lokacin da ake cika ɗin nan, ta iya yiwa ba in zai ma iya yiwa namiji ne ma, to shi ma ya turo kafarsa ma, ba inda za ka yi sujuda din saboda cunkoso. To kaga irin wannan sai ka tsaya har liman ya yi sujuda, ya ɗago ya zauna, ya sake yin sujuda, ya ɗago, sannan kai taka sujuda, ka bi liman, ka riske shi inda yake. A wani imani ba za ka iya yi ba imani da za ka yi, sai ka jira ka sami lokaci, ka sami inda za ka yi sujudan ka, sai ka yi sujudan ka, ka ruga ka nemi liman. Wa qama ila thaniya, liman ya tashi zuwa raka'a ta biyu, thumma qadara ala sujudi, sai da aka tashi raka'a sannan ya samu damar yin sujuda din. Wa tabi'a al-imam, sannan ya bi liman. Ya iya yiwa ma a ce wata lalura ce, yana tsayen an tafi sujudan, shi kuma ya ji wani ɗan ciwonsa ya tashi, wanda yin sujudan, tafiya sujudan zai iya damunsa, sai ya ɗan tsaya har ya ji kuma jikinsa ya saki. To in ya ji jikinsa ya saki kuma, kaga sai ya tafi sujuda. Wa tabi'a al-imam, wa in lam yumkinhu as-sujud hatta raka'a al-imam fi thaniya, yarka'u ma'ahu fi thaniya. To sai zama wannan dalilin da ya sa shi bai iya tafiya sujuda din ba, ya sa har liman ya ɗago ya tsaya, gashi har zai tafi ruku'u na biyu, shi bai samu daman da zai sujuda a inda yake ba. To yanzu tunda ya yarka'u ma'ahu fi thaniya, sai ya haƙura da wancan raka'a din, sai ya komar da sallarsa wannan raka'a din ta liman, sai ya ruku'u tare da shi a raka'a ta biyu, wa yasjud, Yayi sujuda din idan lokacin da dama. Fa idza sallama al-imam, idan liman yayi sallama, qama wa qada rak'atan, sai zama wacce raka'ar da bai mata sujuda guda biyu ba sai ya ajiye ta. Dama don raka'an da kara ya zama baka yi abin da yake rukuni ba, ka san rukuni sujuda ba ta ɗauke shi. In ka bar rukuni a sallah, ba za ka ce bari sujuda kabali ko ba'adi ko wace ba, wata sujuda za ta ɗauke maka wannan rukunin. Sai dai ka zo da wannan rukunin in zai yiwu. In ba zai yiwu ka zo da wannan rukunin ba, sai ka ajiye raka, sai ka zo da wata. In yaso sai ka duba sallan ka cewa ai ka ƙara wasu abubuwa, waɗannan abubuwan da suke na cikin wannan raka da ka ƙara wacce ka cire rukuni, to sai zama ƙari kai a cikin sallar ka kenan. Wa idza sallama al-imam qama wa qada raka'a. Yurwa dhalika an al-Hasan wa huwa asahhu qawlai Shafi'i. An rawaito haka daga Hasan, da kuma wannan shine mafi wato ingancin ɗayan maganganu guda biyu na Imam Shafi'i. Wal qawlu thani, magana ta biyu kuma wajen malamai shine an idan mutum ya samu kansa a irin wancan halin, ba cewa ya iya bin liman ba, wannan an gama maganarsa. Ya iya bin liman, yayi sujuda ta farko bai iya yi ba shi, yayi ta biyu bai iya yi ba, har ya taso raka'a ta biyu sannan ya samu halin yayi sujudansa guda biyu, wannan ba shi ake magana ba, dan yanzu ya riski liman, za a ci gaba da sallah. To amma wanda gashi wato bai riski liman ba a tsaye har liman ya shiga ƙulla raka'a ta biyu, to yanzu shi ake magana. Shine malamai na farko, Imam Shafi'i, sai suke cewa to yanzu zai aje waccan raka'a ta farko ne, sai ijo na liman a ruku'u, ya zama na wannan raka'a su ta a yabi raka'a ta biyu, sai zama ita ce raka'a ta farko, waccan ya ajiye ta. To malamai na biyu kuma suna cewa annahu yashtagilu bis sujudi fi rak'ati al-ula wa yutimmuha, ba zai bi liman ba ko da zai ruku'u, yana nan ya tsaya inda aka tsaye da shi har sai ya sami daman da ya maza ya yi waɗannan sujuda ɗin, sannan sai i sauri ya je ya bi liman. A nan kuma zai lissafa cewa a ina ya riski liman. Saboda kan ya tashi lissafa sallarsa, idan da shi aka fara, sai ce ya rasa raka'a ɗaya. Kaga yawanci ana rasa raka'a farko ne ko wacce ta biyo bayanta. To shi wannan zai rasa raka'a tsakiya ne, domin ya samu raka'a farko, ya rasa ta biyu, ya sami ta uku da ta huɗu. Misali, ya yi raka'an farko amma liman ya wuce shi saboda wani dalili ya sa bai iya yin sujuda ba. Kafin ya yi wannan sujudan, liman har ya yi raka'a ta biyu. To a kaulu thani shine zai rabu da liman ya ci gaba da sallarsa, sai ya yi sujudansa, in ya ɗago sai ya tafi je ya samu liman. A inda ya samu liman, in dai ya yi ruku'u ya ɗago, wannan raka'an ta kuɓuce masa, sai ya ci gaba da bin liman, amma ba zai lissafa wannan raka'a ta biyu a matsayin ya same ta. An gane? Babu wa'idi man yarfa'u ra'sahu qabla al-imam. Babun narko da gargaɗi da kashedi ga wanda yake ɗago kansa kafin liman ya ɗago. Liman bai ɗago ba, shi saboda ɗan gaggawa ne, ɗan wutan ciki kenan, ya riga ya ɗago kansa. To wannan bai halatta ba. Ya halatta idan wani abu ya faru, aka ga wani abu ya faru saɓanin abin da aka sani, to yana iya yawa mutum ya ɗago ya gani. Cewa Annabi sallallahu alaihi wani lokaci a sujuda ya yi sujuda, sai aka ga ya wuce lokacin da ya kamata ya ɗago, aka ɗan ƙara lokaci aka bai ɗago ba. Sahabin da ya rawaito hadisin sai ce sai na ɗan ɗaga na ga me ya faru. To ya halatta in ka ga wani abu ka ji shiru shiru, liman bai ɗago ba, kai ka ɗago ka ga me yake faruwa. Yace da na ɗago sai na ga jikarsa ce ta zo ta hau kan doron bayansa, baya son ya ɗago ya zama da ya kayar da ita, shine sai ya koma. Shi sai koma sujudan, sai ya gane cewa ga abin da ya faru, ya ci gaba da sujudansa. To amma idan ba haka ba ne, dan gaggawa ne ka ɗago kafin liman ya ɗago, ka lissafa cewa kawai ya kai liman ya ɗago, ka saba da limamu minti 1, sakan 1, sakan 10 yake yi, to da ka sakan 9 ka ma fara ɗagowa, ko liman ya ɗago ko bai ɗago ba. To shine ake yi maganar narko da kashedi akan kar wanda yayi haka din. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن محمد بن زياد البصري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي: أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام؟ Yanzu wanda yake ɗago kansa kafin liman ya ɗago baya jin tsoron an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sal himar, kada Allah ta'ala ya canja, ya juya kansa, ya zama kansa ya koma irin na jaki. A wata riwayan, an yuhawwila Allahu suratahu surata himar, kada Allah ya canja suransa ta zama wato ainihin sura irin ta abin nan jaki, rahimakumullah. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhati. Wannan hadisi ne wanda yake muttafaqun ala sihhati. Akhrajahu Muslim an Qutayba wa akhrajahu min turuqin an Muhammad bin Zayyad. Wa ikhtalafa al-ulama, sai malamai suka tattauna dangane da wannan hadisi, fi man rafa'a rasahu qabla al-imam, dangane da wanda ya dago kansa kafin liman ya dago. Ruya an Ibn Umar annahu qala: la salata liman fa'ala dhalika. Abdullah dan Umar ya ce ai in dai haka to ba sallah a gari, sallansa ba ta yi ba. Wa amma amatu ahli al-ilmi ala annahu musii'un wa salatuhu mujzi'a. Amma sauran malamai suka ce yayi ya munana, yayi barna, ya saba, bai kyauta ba, amma sallarsa ta yi. Ghaira anna aktharahum ya'murunahu bi an ya'uda ila sujudi. Sai dai sauran yau mafi yawan malaman da suka ce sallarsa ta yi din sun ce in ya dago kan nasa kafin liman yayi maza ya koma, kada ce tunda ya dago bari ya jira liman shi ma ya gama dagowa, a sai maza ya koma. Qala ba'dhum qalu thumma ba'dhum qalu yamkuthu fi sujudihi ba'da an yarfa al-imam rasahu biqadri ma kana taraka minha. Sannan ko liman ya dago, wasu suka ce ko liman din ya dago, to yanzu shi sai ya rama abin da ya bari na zaman liman a cikin sujuda wanda bai zauna tare da shi ba. Sai sake in yi sujuda din sai ya dan jira ko da liman ya dago dan ya zama da ya rama ko ya cike wancan gurbin da ya bari. Thumma yatba'u al-imama, sannan sai ya bi liman. Qala Ibn Mas'ud wa bihi qala al-Auza'i. To wannan hadisi din, bayan wannan hukuncin, malamai sun tattauna dangane da cewa mai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nufi da cewa a juyar da kansa ko surarsa ta zama sura irin ta jaki. Wasu daga cikin malamai sai suka ce wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ne yana gargaɗi da kashedi. Wanda kuma yayi wannan, to a kinaya ne ake yi na cewa kansa zai zama dunɗaɗɗe, ba zai dinga samun yana yin tunanin da ya kamata wurin tafiyar da rayuwarsa da ci gabanta ba. Duk abin da zai zo masa aka zai zama abin da in yayi tunaninsa zai ci baya ne, abin da in yayi tunaninsa ba mai kyau ba ne, zai zama wato ainihin irin yadda rashin tunani irin na jaki. Jaki abin da yasa ake kwatanta shi da rashin tunani, wa ana kwatanta shi da rashin basira ko rashin kaifin basira ko rashin sani. Amma abin da yake faruwa dangane da jaki shine wato rashin basira da lissafi, amma yana da sani, domin mutanen ƙauye da suka saba mu'amala da jakuna, musamman waɗanda suke yin itace, su je daji su yo itace, suna tafiya da jaki, ba sa damuwa surkukin da suke shiga. Duk inda suka shiga suka samo abin da suke nema na ice, in suka ɗora wa jakin nan suka juyo shi, duk hanyar da suka bi zai biyo ta, sai ya kawo su gida. To kaga ɗan adam ma anan koyi yake da wa? Inda shi ne zai iya manta hanya saboda surkukin daji ne. Amma in dai jaki ka bi da shi ta hanyar da ka bi ɗin nan, to sai ya biyo ta wannan hanya. Amma rashin lissafinsa shine da akwai wata hanyar da za a bi a kewaya kilomita 1 a je gida, to ba zai bi ta ba, sai ibi wannan kilo 10 da ba zai bi kilo 1 ya kewayo a ce ai gidansu gashi nan ba ta bayan nan an bi gidansu ne kilomita 1 an je. A'a, ta inda ka biyo da shi Da nan zai bi. Ga yayi rashin lissafi. To sai mutum ya zama Ubangiji ta'ala ya juyar da kansa haka, ga abin da ya kamata yi, ga inda ya kamata ya je, sai in ta bituwa a rayuwarsa. Duk abin da ya kamata yi, ga abin da zai yi, sai wani. Haka wasu malaman suka ce wannan abin da ake nufi kenan, an yuhawwila Allah ra'sahu ra'sa hima, sai kansa ya juye ya zama yana da ɗabi'a irin wannan ɗabi'ar da jaki yake. Suka ce domin ba a samu cewa a tarihi ga wasu mutane ko ga wani mutum da aka yi masa wannan ba, tare da cewa mutane da yawa suna yin wannan. Kuma abin da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, huwa sadiqul masduq. To da sai suka fassara wannan. Wasu malaman suka ce a'a, ana nufi a ranar lahira ne in ya shiga wuta, inda har ya ci gaba da wannan abin har ya je shiga wuta, to shi siffansa, shi sa ma riwaya ta zo cewa za a yi juya surarsa ta zama sura irin ta wannan dabba ne. To sai suka ce ba a duniya ba ne, wanda yake yin wannan sakamakonsa kamar sakamakon sauran laifuffuka zai zama ya je ya haɗu da wannan sakamako ɗin a lahira. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, wannan bayanin ala zahiri, yana kan zahirinsa, babu wani zancen juyar da tunaninsa. A'a, in yana yi, in Allah ya ga dama zai juyar da suransa ta zama suran jaki. Yace domin ba wani abu mustahil a ciki. Waja'ala minhum al-qiradata wal khanazir. To kaga inda Allah yayi waɗancan, yayi waɗancan, wannan ba wani abu sabo ko wani abu da yake bako ko wani abu da za a gan shi mustahil. Wasu daga cikin malamai ma sun kawo a sharhin wannan hadisi, kamar Tuhfatul Ahwazi, juz'i na 3, shafi na 152, ya kawo wannan kisan cewa akwai wani mutum mai neman hadisi da ya tafi Dimashq, Damascus a yanzu kenan, Syria, wajen wani malami. Ya tafi neman hadisi a wajen malami. To sai zama malamin duk lokacin da ya fito yana ba shi hadisin, sai sa wani labule tsakaninsa da shi ɗalibin, sai karanta masa hadisin. Aka ɗau lokaci ana ta haka, har malamin ya fahimci kwaɗayin wannan wanda ya zo neman hadisi ɗin wajensa. Saboda haka ran nan sai ya saki jiki da shi cewa bari i cire labulan nan ya gan shi ido da ido. Sai malami ya cire labulan, sai ɗalibin nan mai karɓar hadisi sai ya ga surar malamin ko fuskansa irin ta jaki. Sai ce, "Ya shek, me ya faru haka na ga suranka, siffanka haka?" Sai ce, "Yaro, kai a hankali, ni ma abin da ya faru, na karanta hadisin nan ne, an yi hawwila Allah rasa rasa imarin, sai na yi kokwanto. Saboda haka da na je sujudan sai na ɗago kaina an gani, sai ido, sai fuskata ta zama haka." To da suka ce ka gani, ba wani abu da ya abin nan, in mutum yana yi akwai yiwuwar wannan narko ɗin ya same shi. Saboda haka kada mutum ya yadda ya ringa ɗagowa kafin liman ya ɗago. Babu idza salla al-imamu qa'idan, babin da yake magana idan liman yayi sallah a zaune, wani dalili ya sa liman yayi sallah a zaune, to yaya shi ma mu zai yi? Tunda an ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bih. أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال حدثنا أبو يحيى زكريا بن يحيى المروزي ببغداد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال سقط رسول الله صلى الله عليه وسلم من فرس. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fado daga doki. Fa juhisha shiqquhu al-ayman, sai ya ji rauni a gefensa na dama. Fa dakhalna alaihi na'uduhu, sai muka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam muka je duba shi. Fa hadarathu as-sala, sai lokacin sallah yayi. Fa salla qa'idan, sai Annabi sallallahu alaihi saboda wannan kuma ya bugu kenan, ko akwai a ce kamar targade, ba zai iya yin sallah a tsaye ba. Fa salla qa'idan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a zaune. Fa sallaina qu'udan, mu ma sai muka bi shi sallah a zaune. Falamma qada salata, lokacin da ya idar da sallar, Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma ju'ila al-imamu li utamma bi. Da yana tabbatar da su akan abin da suke. Ai an sanya muku liman ne daman dan ya zama kuna koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, in liman ya kabbara, fa'u taqib, kuma sannan ku kabbara. Wa idza raka'a farka'u, sai liman ya gama ruku'unsa sannan kuma ku yi ruku'u. Wa idza rafa'a ra'sahu, idan liman ya dago da kansa, wa idza farfa'u, sannan kuma ku dago. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, lokacin da liman ya ce sami Allahu liman hamida, faqulu, sai ku ce rabbana lakal hamd, ku ce rabbana lakal hamd. Wa idza sajada fasjudu, idan yayi sujuda kuma sai ku yi sujuda. Wa idza salla qa'idan, in yayi sallah a zaune, fa sallu qu'udan ajma'un, kuma duk gaba ɗayan ku sai ku yi sallah gaba ɗaya a zaune. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد بن عن عبد الله بن يوسف عن مالك عن ابن شهاب، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى وقتيبة وغيرهما عن سفيان. وأخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب بهذا الإسناد. Ya rawaito wannan da wannan isnadi, walam yaqul, amma a riwayarsa bai ce fa idza kabbara fakabbiru ba, bai faɗi wannan ba. Wa qala makanahu, a gurbin gurin sai yake cewa wa idza salla qa'iman fa sallu qiyaman, in yi sallah a tsaye sai ku yi sallah a tsaye kuma. Wa idza salla julusan jalisan fa sallu julusan, shine wa idza salla qa'iman fa sallu qiyaman. Wa qala faqulu rabbana wa lakal hamd. Wa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'un, idan yayi sallah a zaune kuma gaba ɗayan ku yi sallah a zaune. Qawluhu fajuhisha shuqqu al-ayman, da ya ce fajuhisha shuqqu al-ayman, qala Abu Ubaid huwa an yusibahu shay'un fayansahija minhu jilduhu, shine wani abu ya same shi a wurin har fatan gurin ta kwaile ko ta kumbura. Wa huwa kal khadshi, kaman kwailewa ne, aw akthara, ko abin da yafi haka. Yuqalu juhisha yujhashu fa huwa majhushun, a ce ana cewa mutum ya kwaile ko ya ji rauni, ko kuma wato ya ji rauni ko kuma mai rauni ne. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Bai ishe ta matsayi ba. أنها قالت, tace صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته وهو شاك. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a gida, bai fita masallaci ba, a lokacin yana fama da rashin lafiya. Wa salla jalisan, sai sallah a zaune, ba zai iya matsayawa ba. Wa salla wara'ahu qaumun qiyaman, sai wasu suka yi bi shi sallah, su kuma suka tsaya a tsaye, tunda su suna ganin su suna da lafiya, ba su da rashin lafiya irin nasa, sai suka yi sallah a tsaye. Fa ashara ilaihim an ijlisu, sai ya musu ishara cewa ku zauna, ku zauna. Falamma sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idan sai yake ce musu, bayan ya idar da sallah sai ya ce musu, inna ma ju'ila al-imamu li utamma bi, ai an samu ku liman ne dan ku koyi da shi. Fa idza raka'a farka'u, in ya ruku'u sannan ku ruku'u. Wa idza rafa'a farfa'u, in ya dago sannan ku dago. Wa idza salla jalisan fasallu julusan, idan yayi sallah a zaune to kuma sai ku yi sallah a zaune. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف عن مالك، وأخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن عبد بن سليمان عن هشام. وأخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر الزيادي قال أخبرنا أبو بكر بن محمد الحسين القطان قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زعل صلى الله عليه وسلم ياتي Innamal Imamu li yutamma bi, ai liman wato an saka shi ne, matsayinsa, amfaninsa, tsarin sallah shine ya zama an yi koyi da shi. Wala takhtalifu alai, kar ku ringa rigayarsa. Fa idza kabbara fakabbiru, sai in yayi kabbara sai ku kabbara. Wa idza rafa'a farka, wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku sannan kuma ku yi ruku. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, in ya ce sami Allahu liman hamida, faqulu, ko kuma ku ce Allahumma rabbana lakal hamd. Wa idza sajada fasjudu, in yi sujuda sannan ku yi sujuda. Wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'u, idan yayi sallah a zaune kuma gaba ɗayan ku yi sallah a zaune. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce aqimu saffa fi salah, ku daidaita sahun ku tsayar da sahu a sallah. Fa inna iqamata saffi min husni salah, domin daidaita sahu yana abin da yake ƙawata sallah. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن محمد، وأخرجه مسلم عن محمد بن رافع، كلاهما عن عبد الرزاق. قلت، sai malamin ya ce me fiqhun da yake cikin waɗannan hadisan da aka karanta? Yace ikhtalafa ahlul ilmi, malamai sun ƙari junansu ilimi, sun tattauna. Fima idza salla al-imamu qa'idan bi'udhrin, idan wani uzuri ya sa liman zai salla a zaune, hal yaq'udu al-qawmu khalfahu, to su ma mamu za su zauna ne su bi shi a zaune, ko kuwa su za su ci gaba da tsayawa a tsaye, shi kuma yana zaune? Fa dhahaba jama'atun ila annahum yaq'uduna khalfahu, wasu daga cikin malamai sai suka tafi akan cewa su ma za su zauna a bayan liman, mamu su ma za su zauna. Wannan ya kama cewa limamin ya fara sallan a zaune ne a wajensu, ko kuwa yana cikin sallan wani arid, wani abu ya zo masa wanda zai sa ba zai iya ci gaba da tsayawa ba, sai ya zauna. To su ma mu ya za su? Za ka ce su ma sai su zauna. Wa bihi qala min as-sahabati Jabir bin Abdullah, daga cikin sahabbai da suke da wannan ra'ayi din akwai Jabir bin Abdullah al-Ansari wa Usaid bin Hudayr wa Abu Huraira wa gairuhum, da wasu ma daga cikin sahabbai na sama haka suke gani cewa in dai wani dalili yasa liman ya zauna, to mamun sa ma sai su zauna. Wa huwa qawlu Ahmad, shine kuma riwaya maganan Imam Ahmad wa Ishaq da Ishaq. Wa qala Malik, Imam Malik, Imam Dar al-Hijra rahimahullah, shi abin da ya ce la yanbaghi li ahadin an ya umma an-nas qa'idan. Wato dama zaka gani Imam Malik yana da wani wato wata hikima a cikin hukunce-hukunce. Idan aka sami kai kawo a cikin wata mas'ala, to farkon abin da yake fara dubawa tukunna, akwai hanyar da za a bi ba sai ka ma shiga wannan cikin rudanin matsalan ba, sai ka nemi ya qa'uduna ko la ya qa'uduna. Saboda in dai akwai wannan, to sai ce ga abin da ya kamata. Yana cikin abin da ake kira saddu zari'a. Ta ba ma in ma akwai abin da zai kai ka can, ba sai ma ka shiga kana cewa zama za su yi ko ba zama za su yi ba. In akwai wata hanyar da za ta sauƙaƙa wannan matsala din, sai a bi ta kawai. Saboda haka a wannan matsalan ma abin da yake ce, ai bai ma kamata ma limamin da ba zai iya sallah a tsaye bai jagoranci mutane ba. An gama ba. Saboda haka shi a wajen maganar zama ba sai ka ce ya qu'uduna ko ya khalfahu ko yusalluna qiyaman ba. Kawai tun farko kar a fara ka a soma. Malaman da suka tafi akan wannan na malikiyan suka ce ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba yanda za yana nan kuma zai sallah. Saboda haka shi in yayi sallah a zaune sai a bi shi sallah a zaune, in yayi a tsaye a bi shi sallah a tsaye. Amma bayan sa kuma fa ana iya a samu wasu daga cikin abin da limamai da in ba wannan baya iya tsayawa, wani zai iya tsayawa, an wannan ba zai iya tsayawa ba, wani zai iya tsayawa. Suka ce hasali ko da ana cikin sallar sai wani abu ya bujuro wa liman ba zai iya ci gaba da sallah a tsaye ba, sai ya wakilta wani, zai ja wani ya ci gaba da sallah. Kaga duk an fita daga cikin wancan tattaunawar. Na? Ai, a ya bi liman mana, shi ma ya zama mamu yanzu ai. Liman ya zama mamu, shi sai sallansa a zaune.
Daidai halin da ya samu kansa ce. Amma abin da ya same shi ba zai iya sallah, sai kishin gida kuma ya bi jami, kuma yana na a cikin jami'insa. Wa dhahaba jama'atun ila anna alqawma yusalluna khalfahu qiyaman. Wasu daga cikin malamai suka tafi cewa ai wato ainihin mutane za su mamu za su yi sallah ne a bayansa su a tsaye, saboda su ba su da laluran da liman yake da ita. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa ashab ar-Ra'i. Duk sun tafi akan haka cewa za su yi sallah tsaye. Wa qalu hadithu Abi Hurairah mansukhun, suka ce wancan hadisin da aka faɗa na Abu Huraira wannan an goge shi. Bima ruwiya anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, saboda abin da aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salla fi maradihi alladhi mata fihi qa'idan, yayi sallah a rashin lafiyan da ya bar duniya, yayi sallah a zaune, wan nasu khalfahu qiyam, alhali mutane kuma sun yi sallah a bayansa a tsaye. Wa inna ma yu'khadhu bil akhir fal akhir, a ƙa'idan hukunci kuma ana ɗaukan wanda ya zo daga ƙarshe ne, ba wanda ya zo daga farko ba. Kaga maganan da ake na cewa amma rashin lafiyan da manzo Allah sallallahu alaihi ya bar duniya, ai kaga wannan ya nuna cewa wannan shine magana ta ƙarshe. To da sai a ce a wancan da aka yi na farko, wannan wanda ya zo daga baya ya goge shi. Bal akhir min fi'lin nabi sallallahu alaihi wasallam, aikin annabi sallallahu alaihi ana ɗaukan wanda ya yi shi daga ƙarshe ne, sai a yi ɗauka cewa wannan na ƙarshen ya goge na farko. أخبرنا عبد الواحد بن عمد الملحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت لما ثقل رسول الله صلى الله عليه وسلم، lokacin da jikin annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nauyi, rashin lafiyansa ya yi ƙaru, ja'a Bilalin yu'dhinuhu bis sala, an yi kiran sallah ana ta jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, to kuma ga jiki yayi nauyi sallallahu alaihi wasallam. Sai Bilal ya zo yana magana da take nuna cewa an taru tuntuni ana jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa aka ce ba laifi a tuna wa liman ko a ɗan yi wa liman magana cewa mutane fa suna zazzaune, dan ga Bilal ya ji ya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masa maganar da take nuna cewa mutane suna zaune, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa maganar da take nuna cewa wannan kuskure ba ne. Saboda haka wannan za a yi yin sa. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muru Aba Bakrin an yusalli bin nas, ku je ku ce Abubakar ya jagoranci mutane sallah. Shi sa Umar bin Khattab abin nan da aka zo ana magana tattaunawa zai jagoranci mutane, yace to ya za a yi ba kai ba, waye in ba kai ba? Kai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda mana da kai a addinin mu, me yasa ba za mu yarda da kai a duniyar mu ba? Ce wannan an gama. Annabi sallallahu alaihi wasallama da baya da lafiya cewa a je a ce da Abubakar ya je yi sallah, ba kawai magana yayi sau ɗaya ba fa, saboda wanda aka umarta din ma ya kallo wasu abubuwa. Bari mu ji me Annabi sallallahu alaihi wasallam me ko me ya faru. Fa qultu, Nana Aisha sai ta ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Aba Bakrin rajulun asifun, Abubakar mutum ne mai raunin zuciya, yana da saurin kokawa, yanzu na abu yana iya zuwa ya tayar masa da hankali. Wa innahu mata ma yaqumu maqamaka, duk lokacin da za a ce ya zo ya tsaya a matsayinka, la yusmi'u an-nasa, mutane ma ba za su ji karatunsa ba saboda kuka. Ga halin da ake ciki cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya kai matakin da ba zai ma iya fitowa sallah ba, tashin hankali. To in ya zo ma yana karatu, abin da yake karanta ma yana jinsa, wannan abin zai ma iya sa shi ya kuka. Abubuwa biyu sun haɗan masa. Sai ta ce falau amarta Umar, me zai hana ka umarci Umar ya jagoranci mutane sallah? Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muru Aba Bakrin an yusalli bin nas. Ga abin da nace muku, ku je ku ce Abubakar ya jagoranci mutane sallah. Fa qultu li Hafsa, sai nace da Nana Hafsa, abokiyar zaman ta kenan, quli lahu, Ke ma ki sa baki mana. Inna ki gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna Ababakar rajulun asifun wa innahu mata ma yaqumu maqamaka la yusmi'u an-nas. Ke ma gaya masa irin abin da na gaya masa. Falau amarta Umar, ke ma ki ce me zai hana a ce Umar za a umarta yayi. Qala, ta je ta gaya masa kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna kunna la antunna sawahibu Yusuf. Yace ku ɗin nan dai ku ne har yanzu ba kwa canja suna, ku ne ƴan uwan mutanen Annabi Yusuf. Wannan yake nuna cewa mata sunansu mata, yadda Allah ta'ala ya halicce su ɗin nan to haka suke, na baya da na tsakiya da har na ƙarshe ma. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi haka sai ce, sai tuna da wasu matan a can baya da suka yi wani abu mai kama da wannan, sai ce lallai har yanzu dai ku ne dai mata ƴan uwan ko mutanen Annabi Yusuf. To wasu malaman suka ce mutanen na farko na Aisha ce yake magana a kanta, sai mata maganar jam'i. Waccan kuma wanda ake magana a kansu wasu sai suka ce Zulaikha ce. Me wajhu shabahi tsakanin waɗancan da wannan? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fahimci Nana Aisha akwai wani abu da take hangowa da ba ta so a ce Abubakar ne ya jagoranci sallah, amma ba ta son ta faɗe shi, sai take faɗan wannan kawai. Kamar yadda Zulaikha da ta gayyaci waɗannan matan su zo su yi walima, da kirawo su, ba walima ce manufarta ba, walima ce manufarta ba, manufarta shine su ga abin da ta ruɗu da shi don su gane cewa abin ba na wasa ba ne ba. Shine su da suka zo ma suka wuce ta waqatta'na aydiya wannan qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun. Tace to fa dhalikunna alladhi lumtunna li fi. Ai duk ba na ji duk abin da kuke faɗa cikin gari, duk abin da ake tsogumin da ake yi duk na ji. To wani bayani watakil ba zai gamsar da ku ba, amma abin da kuka zo kuka gani da idan ku ya isa. To kaga farko su mutanen nan, matan nan da suka zo, me suka zo yi? Kulu wa sharabu, shine manufansu na zuwa. Amma ita Zulaikha tana da wata manufan a ƙasa. To wasu malaman suka ce wannan shine wajhu shaba. Nana Aisha ta ce a'a, saboda Abubakar zai kuka, yana da raunin zuciya, amma akwai abin da take nufi. Abubuwa guda biyu. Na ɗaya, wato mutane wannan ma zai iya sa su su kalli Abubakar Siddiq da wani irin kallo, saboda suna cikin tashin hankali da damuwa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito ba, yau ga Abubakar ne yake jan su sallah, so sun shiga cikin tashin hankali. Larabawa kuma suna da wani abu da suke ce masa tasha'um. Idan wani abu ya kama wani abu mara kyau, sai aka zama kai ka zo ka kashi, kai ka zo ka ba da labarinsa, kai ka to sai mutane su ringa yi maka wannan kallon. Duk lokacin da suka ganka sai su tuna da mummuna abu. Shi yasa wani lokacin a Laraba sai a yi mutuwa, sai a rasa waye zai je fada. Shi isa al'adansu suke da makokiya, makokiya ko mafaɗiyar mutuwa, saboda ba kowa yake iya zuwa ya faɗi mutuwa ba, ko wanda su sana'a su kenan. In an yi mutuwa sai a gaya musu, su sun san yadda za su je su gaya mutum, kuma daman su sun riga sun samu bakin fenti, ko ka gansu ko ma menene wannan ba ruwansu, domin abin ya zame musu jiki, ya zama sana'arsu. To ba ta son ya zama Abubakar Siddiq ya zama shi ya zo ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya fitowa ba, saboda haka zan jagorance ku sallah. Karamin al'amari ne wannan a wajen sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba ƙaramin al'amari ba ne. Abu na ɗaya. Abu na biyu, ta kalli cewa ita fa Nana Aisha ‘yar Abubakar Siddiq ce, to ya za ta zo kuma ta kawo wannan saƙon cewa abu an ce Abubakar Siddiq shi zai sallah, shi zai jagoranci sallah? Kaga yadda mutane suke, shaidan yanzu zai zo ya fara, to ya aka yi, to me yasa, to ya aka yi aka ce kuma Nana Aisha ce ta zo ta ba da labarin. Shi yasa ta ringa cewa a umarci Umar, ta kuma ringa cewa da Nana Hafsa ta taya ta wannan yaƙi din, ya zama na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda cewa a tura Umar bin Khattab. To shine wajhu shabih kenan, cewa sun fito da magana ta nan, Amma akwai wani abu da suke nufi a gefe guda. Falamma dakhala fi salah, aka ji ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ga Abubakar Siddiq, shikenan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita sau biyu kenan, ya an fahimci cewa abin da yake nufi kenan. Falamma dakhala fi salah wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nafsihi khiffa. Bayan an ji an tada sallah, an fara sallah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya dan ji saukin jikinsa, ya ji ma zai iya fita sallah. Faqama yuhada baina rajulain, sai ya tashi ya dogara da mutane guda biyu. Riwayar Bukhari ta faɗi suwaye: Ali bin Abi Talib ne da Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Sune ya dogara da su, haka nan ya tafi ya fito. Wa rijlahu yukhattani fil ardi, yana ma jan kafarsa, baya iya daga kafarsa ya taka, sai jan kafarsa yake, hatta dakhala al masjida, har ya shiga masallaci. Falamma sami'a Abu Bakr hissahu, da Abubakar ya ji motsin sa cewa ga manzo Allah sallallahu alaihi ya fito, dhahaba Abu Bakar ya ta'akha. To manzo Allah sallallahu alaihi ya fito kuma sai kuma abin nan, sai fara ja da baya. Fa auma ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai sallallahu alaihi masa nuni cewa ya tsaya, kare ya dawo baya. Fa ja annabi sallallahu alaihi wasallam hatta jalasa an yasari Abi Bakr, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna a gefen hagu na Abubakar Siddiq. Fa kana Abubakar yusalli qa'iman, sai Abubakar ya ci gaba da yana sallah shi a tsaye. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli qa'idan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana sallah a zaune. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ci gaba da sallah din. Yaqtadi Abubakar bi salati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar yana koyi da sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wan nasu yaqtaduna bi salati Abi Bakr, mutane kuma suna koyi da sallar Abubakar, shine a tsaye suke ganin sa. Hada hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Yahya bin Yahya an Abi Muawiya al-Amash, wa rawahu Muhammad bin Isma'il an Musaddad عن عبد الله بن داود عن الأعمش بهذا الإسناد. وقال: فتأخر أبو بكر وقعد النبي صلى الله عليه وسلم إلى جنبي. Sai أبو بكر يبايا، sai النبي صلى الله عليه وسلم يزونا أجيفنسا. وأبو بكر يسمع الناس التكبير، أبو بكر yana jiyar da mutane kabbarorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa za'ama ba'd ahli alhadith, wasu daga cikin malaman hadisi sun ce annar riwaya an Aisha fi hadha alhadith muta'arida, akwai cin karo a riwayoyin na Aisha a yanda su suka fahimta, shi sa aka ce za'ama, surriya. فروى الأسود عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إماما. A riwayan Aswad ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya limancin, Abubakar mamu ya koma. Wa rawa Masruq an Aisha qalat: صلى النبي صلى الله عليه وسلم خلف أبي بكر في مرضه الذي مات فيه قائدا. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a bayan Abubakar Siddiq a zaune. وكذلك روى ثابت عن أنس قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه خلف أبي بكر قائدا في ثوب متوحشا به. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا صلى wato a gefen Abubakar Siddiq a zaune, ya rufe jikinsa ko ya naɗe jikinsa da wani mayafi, wani tufafi. To wannan matsala ɗin akwai maganganu a cikinta da yawa, domin matsala ce wacce take mai sarƙaƙiya, cewa sallah da limamai guda biyu, me hukuncin kai sallah da limamai guda biyu? Mamu yana iya canja liman, kana bin wannan liman ɗin ka canja wani liman. Mamu yana iya yanke sallansa daga liman ya koma wani liman ɗin. Duk wannan hadisan suna magana akan wannan matsalolin, lokaci kuma ba zai kai ba. So insha Allah idan muka zo sai mu tashi daga nan. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، ورحم الله المؤسسين.